Ƙoƙarin su na wayar da kan al'umma kan ayyukan da zaɓaɓɓu suke yi a matsayin ayyukan da suke kawo al'ummansu. Shirin Udeme da ke ƙarƙashin cibiyar koya aikin jarida ta ƙasa, kuma wanda jarida Premium Times ke ɗaukan nauyi, da ke mai da hankali a lungu da saƙo domin wayar da kan al'umma domin san yadda za su bibiya ayyukan da ake yi a mazaɓinsu, don ganin cewa sau tari zaɓaɓɓu suna kawo ayyuka sai an fara kuma ba zai kai ga an ƙarasa ba, sai ka ga an ya shadda aikin. Ƙungiyar ta shiga yankin Hayin Malam Bello da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Igabi a nan jihar Kaduna domin tattaunawa da sarakuna da al'umman gari da kuma ƙungiyoyin mata domin nuna musu dabarun tare da matakin da za su bi don ganin cewa sun bibiya ayyukansu da aka fara har ya kai matakin an kammala shi. Taron da ya samu halartar iyayen al'umma, sarakuna da kuma jama'an gari. Alhaji Isa Gangari da shine sarkin Hayin Malam Bello na ɗaya daga cikin manyan bakin da suka halatta wannan taro, ya bayyana jin daɗinsa ne dangane da namijin ƙoƙarin da wannan ƙungiya take yi na ganin cewa ta ankarar da al'umma kan wasu matsaloli da ke ci musu tuwo a ƙwarya, kamar yadda yake shaidawa.
Sai mu gode wa Allah cewa duk wanda ya zo taron nan ya sani daga yau zaɓi ne na Allah, Allah ya zaɓe shi ya zama daga cikin na irin wa'annan ayyuka. Idan kuka ji kamar yadda waziri ya yi magana, idan ba ma bibiyar ayyukan, to haka za mu ta samun asarar abubuwa da zai zo na ci gaba na yankunan. Misali, yanzu idan muka dubi asibitin Sanata Sani ya zo ya mana, ga asibitin nan, hatta kayanmu yana ɗan mani. Ku duba wannan, shi wannan wakilin da ya zo da muka yi fira da shi, ba ma ɗan nan jihar ba ne, amma kishi na wannan aiki da ya sa a gaba ya sa ya zo ya bibiye bibiye har ya bibiyo nan Hayin Malam Bello, ya ga haɗin kai da muke da shi. Nan take muka kira ƙungiyoyi na mata jajirtattu da muka san sun ba da lokacinsu, muka ce su zo su shigo cikin wannan, da ƙungiyoyi na matasa da suka sadaukar da lokacinsu da dukiyarsu suka sadaukar don su zo su ba su ga cewar wannan gari namu ya samu ci gaba.
A nasa ɓangaren, jami'in da ke kula da shirin na Udeme ya bayyana mana makasudan shirya wannan taro tare da kuma yin bayani sanka-sanka ta yadda al'umma za su fahimta.
Sunana Sani Modibo and ina aiki ne da Udeme under Center for Journalism Innovation and Development, CJID. Program ne na Premium Times newspaper. Udeme dai kalma ce ta kudanci. Yana nufin naka shiyan, mai shiya shi yake nufi da English. Tudin wannan taro dai shine ni project tracker ne, U-Monitor. Ni U-Monitor ne wanda Udeme. Aikina shine bibiyan ayyuka, manyan ayyuka na jiha da kuma constituency projects ko zonal intervention a kowane community, in tabbatar cewa an yi shi yadda ya dace, an yi shi a inda ya dace, sannan kuma ba a yi abandoning ɗin shi ba. Mun zo ne mu wayar wa mutane kai daga unguwansu, daga matakin local government ko unguwansu, za su iya bibiyan kowane shekara wani aiki ne aka bamu a wannan shekara, sannan kuma waye yake shugabantar mu, waye ya kamata mu samu idan an yi wannan aiki ko kuma in ba a yi wannan aikin ba. Akwai ayyuka da yawa da za a ga an watsar da su an tafi, yan unguwan ma kansu ba su san ma waye ma ya kawo aikin nan.
Wasu daga cikin shugabannin ƙungiyoyi mata wanda suna ɗaya daga cikin mahalarta wannan taro sun bayyana irin alfanun da suka samu sakamakon wannan shiri.
Abin da na karu da shi shine dama abin da muke nema ne ya zo mana har gida, saboda dama irin wa'innan abubuwan su ne abin da muke buƙata.
Sunana Jamila Lawal. Mazauniyar Hayin Malam Bello, sunan ƙungiya na Rigasa Women Peace Actors. Wannan taron gaskiya alhamdulillah, saboda taro ne ya zo mana, muna da abubuwan da za mu faɗa. Saboda muna neman yadda za mu yi mu faɗa, ba mu da muryan da za mu fitar da maganar mu. Alhamdulillah, ai mu aka ma taron.
Rahmatullah, sunana Ahmad Tijjani, Mazaunin Hayin Malam Bello Rigasa, kuma ni ne shugaban ƙungiyar Self Help Multipurpose Group. Eh, gaskiya wannan taro alhamdulillahi, alhamdulillahi, kuma mun ji daɗi, mun gode. Dama an ƙara farkar da mu ne. Dan mukan ɗan yi ƙoƙari kan irin wannan al'amura, to amma mukan rasa ya za mu yi dama mai bi mai bibiya yanda ya kamata.
Wasu daga cikin iyayen al'umma ma ga abin da suke cewa.
Ni da nake magana, sunana Aminu Yakubu, garkuwan Hayin Malam Bello. Ban yi mamakin irin wannan taro ba, domin abubuwa ne wanda Sarkin Hayin Malam Bello ya saba bibiya akan irin abubuwan da yake kawo ci gaba a Hayin Malam Bello. Wannan babu mamaki a ciki. Sannan ita wannan ƙungiya da ta shigo domin ta ƙara wayar da kawunan al'umma game da bin haƙoƙinsu, abu ne mai kyau wanda ya dace.
Eh, wannan dama mu abin da muke nema kenan. Kullum ya zamanto in kana da kyau ka ƙara da wanka. A rinka zuwa ana faɗakar da mu domin mu ƙara gane inda za mu sa gabanmu. Saboda haka mun yi farin ciki sosai, farin cikin da ba mu iya misaltawa.
Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Hussein Badiko, Tawada HTV.